Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji yadda hoton ɗan Kwankwaso da na Ganduje ya ja hankali a shafukan sada zumunta. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Wani hoton ɗan Ganduje da ɗan Kwankwaso da ya bayyana a shafukan sada zumunta yayin da ake bikin sallah ya ja hankali a shafukan sada zumunta. Abdulaziz Umar Ganduje tare da Mubarak Rabi'u Musa Kwankwaso bayan kammala sallar Idi. An gansu ne a gidan tsohon gwamnan Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Dan Ganduje Abdulaziz Umar Ganduje sanye da hulan Kwankwasiya a kansa, wanda hakan ya sa jama'a da dama suka tofa albarkacin bakin su, inda suna cewa masha Allah, yayin da wasu suna cewa ya kamata iyayen su daina gaba. A wani hannu kuma guji kwamishinan harkoki na musamman a jihar Akwa Ibom, Mr. Imeumobon, ya yi murabus daga makaminsa bayan sauya shekar gwamnan Imo Eno daga jam'iyyar PDP zuwa APC. Gwamnan Eno ya faɗa wa kwamishinoninsa cewa duk wanda baya so ya bi shi zuwa APC ya ajiye aikinsa. Ememobong ya ce yana girmama ra'ayin gwamna, amma ba zai iya bisa APC ba. "Ba zan iya yin wannan tafiya ba," in ji Ememobong. "Na yarda da siyasar akida, na gode wa gwamnan bisa ƙauna da ya nuna mini, amma dole na tsaya kan abin da nake yaƙini a kai." A ranar Juma'a ne gwamnan Eno ya sanar da ficewarsa daga PDP zuwa APC, inda ya ce ya yanke hukuncin ne bayan dogon nazari. "Na tuntuɓi mutane daga ko ina a cikin jihar," in ji Eno. "Wannan shawara ce da ta dace da lokaci da muke ciki. Mun shiga APC ba don mun samu rauni ba, don sai kara ƙarfi." Wannan sauyin, APC na da iko a jihohi huɗu cikin shida da ke yankin kudu maso gabas, sai jihar Rivers da Bayelsa ne kawai sun rage a hannun PDP. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.